Kai arni, kai kafiri. A wannan kalma ce mummuna ƙwarai da gaske. Tana daga cikin fassarar faɗin Allah da Allah yake cewa wala tanabazu bil alqab, kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana, yana daga cikin abin da wajen yake nufi. Kar ku dinga jifan junanku da laƙuba. To laƙabi mafi muni, title mafi muni shine a ce mutum kafiri. To kan mutum ya jefi ɗan uwansa da cewa kai kafiri. Al-Imam Nawawi a cikin Sahihu Muslim, sharhin Sahihu Muslim, a mujalladi na farko, a cikin babin da ya ce babu bayani halin man qala li akhihi muslim ya kafir, babin da ke bayani akan halin mutumin da ya ce wa ɗan uwansa musulmai kai kafiri, ya tattauna akan ma'anar wannan kalma, ya kawo kamar ma'ana guda biyar nan ka duba za ka gansu, cewa ko dai ya zama dan a cikin ƙarishin riwaya manzon Allah yana cewa ne duk wanda ya faɗa haka to in ta kai kan wancan bata hau ba, za ta dawo kanka. In ta kai kan wancan da kace mashi ya kafiri, in ya zama da gaske kafiri din ne, to shikenan dan sauƙi sauƙi matsala. Idan ko ba kafiri ba ne, kai za ka dawo kafiri. Al-Imam al-Bukhari ma yayi babuka da ya bayani akan kalmomin da suke da alaka da irin wannan, har yi babi akan za a ba da uzuri ga wanda ya faɗa da ta'awili, wanda ya ce wani kafiri da tawili, sai zama wancan ba kafirin ba ne, to yana da uzuri. Sai kawo hadisin al-Imam al-Bukhari, ya kawo hadisin qissa Hatib ibn Abi Balta'a, wannan sahabi da ya munafunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aike wa da mutanen Makka wasiƙa cewa ga munan zuwa. Da aka zo aka kama wannan mata ta saka a cikin kitsanta, aka zo ne ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na suka kawo ta. Manzon Allah ya ce, ya Hatibu, me kai haka? Sai Umar ya ce, ya manzon Allah, wannan munafiki ne, ka bari kawai in kashe shi. To kaga ce mishi da yin munafiki, munafiki ɗaya take da kafiri ai. Munafunci na itikadi ɗaya yake da kafirci ko? Umar yayi tawili, aikin da yayi aikin munafikai ne, za ka kawai ya zarta mai da kalmar munafunci, amma tawili ne. Sai manzo Allah ya ce a rabu da shi, ya je Badar kuma Allah ya gani ya ce ba ku shi dai haka irin kuma haka wata rana yana cutar da wani bawa nashi, bawan ya sake kawo ƙarar shi irin haka a cikin Bukhari da kamar yadda kuma Zahabi ya bayyana a cikin Tarihul Islam, ya kawo ƙarar shi cewa yana cutar da ni, ce ka yi haƙuri da shi, ya je Badar, ba a takura ma wanda suka je Badar, suna da immunity, ba a matsa musu sai sun yi kaza ko sai sun bar kaza. A shahi shine Umar ya yi itlaƙin lafazin munafiq ga wannan sahabi Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda da wannan kalmar, bai ce a saboda ta'awili ce. To wanda yi da ta'awili da sauƙi, malamai suka ce idan malami yana magana ne a ilmance, sai garin bayyana hukuncin wani yayi ta'awili ya kafirta shi, to da sauƙin matsala. Duk da shi ma ba wai ana cewa ya je ya ci gaba da kafarta mutane ba ne, dan kadiyar kafirta mutane asali kadiya ce da alƙali ne ke yin ta, wanda yake wakiltar shugaban musulmai ko kuma shi shugaban da kansa. Domin akwai abin da ke biyo baya, akwai abin da ke biyo baya na tabi'at, na consequences idan aka kafirta musulmi. Shine kaga na farko dai aurensa da matan shi musulmai ya mutu. Idan za a yanke mai hukunci, za a kashe shi ne a matsayin kafiri, ba za a rufe shi a makabartar musulmai ba, ba za a mishi jana'iza irin ta musulmai ba, babu gado tsakanin shi da magadan shi waɗanda suke musulmai da sauran abubuwa. To mu kuwa ana sakin kalmar kafirci ne kawai wani lokaci a siyasance ko a gaba tsakanin ƙungiya da ƙungiya, ko tafiya kaza da tafiya kaza, ko tafarki kaza da tafarki kaza. Idan aka saki kalmar kafirci kuma a nan kawai za a bata, ba ta da ba a lazimta wannan hukunce-hukuncen. Da haka ya kamata musulmai su kiyayi bakin su game da cewa wane kafiri. Ya fi sauƙi ka yi kuskuren shigar da mutum cikin musulmai fiye da kai kuskuren fitar da shi. Ya zama ba kafiri ba musulmi ba ne, amma sai ka kuskure ka sa shi a cikin karabkan musulmai. Ya fi sauƙi akan ya zama musulmi ne ka yi kuskuren fitar da shi daga musulunci. Allah ya tsare. Asalin riwayar al-Imam Bukhari ya fitar da ita da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, da kuma wata riwaya daban daga sahabi Abu Dharr al-Ghifari, wadda Muslim da Bukhari din duka sun fitar da ita, Bukhari da Muslim duka sun fitar da ita. Wallahu ta'ala. Wa minha, daga ciki kuma, an yaqula as-sayyidu li ghulami, na'am, wa minha an yaqula lis-sultani malikul muluki wa ala qiyasihi qadi al-qudah.
Har ila yau daga cikin abin da aka hana shine ka ce wa sarki sarkin sarakuna, sultan a ce mashi sarkin sarakuna, domin Allah shine sarkin sarakuna. Haka wa ala qiyasi, a yi kiyasin wannan kuma a ce mutum qadil quda, alƙalin alƙalai, domin Allah shine alƙalin alƙalai wanda zai musu shari'a alƙalancin da suke ranar alƙiyama. Sai dai a cikin littafin Mu'jamu Manahil Alfaz na Malam Bakar Abu Zaid rahmatullahi alaihi ya kawo maganganu daga wasu malamai, kamar daga shi kanshi Ibn Qayyim a wasu wurare, kamar a cikin Tuhfatul Mawdud, cewa ana iya kaidi idan aka ce qadi qudati Dimashq, qadi qudati Nigeria, to wannan ya halasta. Alƙalin alƙalan jihar Kaduna ko alƙalin alƙalan Najeriya ko alƙalin alƙalan Dimashq, ce wannan ya halasta dan yanzu an yi kaidi. Duk da haka ya fi kyau a ce shugaban alƙalai, yau shugaban alƙalai ya fi. Haka an ce hakimul hukam da irin waɗannan lafuzza duka babu kyau, babu kyau ana faɗin su, duka makaruhai ne. Wa minha an yaqula as-sayyidu li ghulamihi wa jariyatihi abdi wa amati, wa yaqulu al-ghulamu li sayyidihi rabbi, wa yaqulu as-sayyidu fataya wa fatati, wa yaqulu al-ghulamu sayyidi wa sayyidati. Wancan hadisin da ya hana cewa malikul muluk, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da su daga sahabi Abu Hurairata radiyallahu anhu. Yace wa minha, daga ciki an yaqula sayyidu li gulami, mai gida ya ce ma yaransa ko bawansa, wa jariyati ko baiwarsa, ya ce ma bawa abdi, ya faɗi lafazin abdi wa amati da baiwata, ya sa ya'un nafsi ta idafa, shine abin da aka hana. Wa yaqulu, ya ce al-gulamu, shi yaron ya ce da sayyidi, ya ce ma ogansa ko mai gidansa rabbi, Ubangiji na. Wali yaqul sayyidu, abin da ya kamata mai gidan ya ce fataya wa fatati, yaro na da yarinyata. Wali yaqul al-gulamu sayyidi wa sayyidati, shugabana ko shugabata. Kar ya ce rabbi, saboda Allah shine rabbul arbab. Ina fatan mun gano. To amma in babu idafa ana iya faɗan lafazin rabbu, amma ba tare da an yi idafa an ce ubangijin wani ba. Ko mun gane? Haka abin nan ɗin abdu, haza abdun mamlukun, ko haza rabbun lahu abidun. Kaga nan ba a saka lafazin abdi ba, ko ba a ce nawa ba, to babu laifi a nan, kamar yadda ya zo a wasu lafuzza tabbatattu a cikin shari'a. To amma yin idafar ka ce bawana da lafazin abdi ko amati, to kowa bawan Allah ne. Ana so mutum ya tsarkake bakinsa daga faɗin irin wannan lafazi da yake banci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan riwaya Imam Bukhari ya fitar da ita da Muslim daga sahabi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wa minha, daga ciki akwai sabbur rih idha habbat, bal yas'alu Allah khairaha wa khaira ma ursilat wa ya'udhu billahi min sharriha wa sharri ma ursilat bih. Zagin iska idan ta buga, idan iska ta kada, kar a tsine mata. Larabawa suna tsine mata bugawar iska, su dinga faɗan kalmomi na zagi da ashariya da nuna bata kyauta musu ba, musamman idan ta zo ta yi musu wata barna ko makamancin haka. Musulunci ya hana wannan. Bal yas'alullaha khaira, zai roki Allah alkhairin ta ne, wa khaira ma ursilat bihi, da alkhairin abin da aka aiko ta da shi. Yace Allahumma inna nas'aluka khaira ma min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma ursilat bih, haka ya zo a cikin lafazin. Wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ya zo wannan a cikin lafazin hadisin al-Imam Tirmidhi da isnadi tabbatacce, haka al-Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad. Haka akwai addu'a Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha riha, Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha riha. Allah ka sanya ta zama iska mai daɗi, kar ka sa ta zama iska mai azaba. To abin da ake faɗa kenan daga cikin addu'o'in idan an ga iska. Amma kada a dinga tsinewa iska Innaha ma'mura, Allah ne ya umarci ta yi wannan aiki. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan riwaya, haka al-Imam Tirmidhi ya fitar daga hadisin Ubay dan Ka'ab da isnadi sahihi. Al-Imam Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad da Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa da al-Imam Ahmad a cikin Al-Musnad kuma suka fitar daga hadisin sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu da isnadi sahihi. Wa minha, daga cikin abubuwan da aka hana faɗa har ila yau akwai sabbul humma, zagin zazzaɓi. Dan mutum ya ji masassara ko ciwon kai ko zazzaɓi ya ce kai Allah ya tsine wa ciwon nan, ciwon nan ya matsa mu, gaskiya ciwon kan nan yana mun tsiya, Allah ya isa, babu kyau. Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaha tudhibu khataya bani adam, zazzaɓi yana tafiyar da laifuffukan ƴaƴan annabi Adam mutane, kama yudhibul kiru khabath al hadid, kamar yadda ziga-zigi da ake wa ƙarfe yake tafiyar da dattin ƙarfen idan an saka ƙarfen a wuta. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan a cikin sahih ɗinsa a cikin hadisin sahabi Jabiru dan Abdullah. A cikin hadisin Ummu Sa'ib wanda shi ma Muslim ya fitar da shi, manzon Allah ya ji wata mata ne mai suna Ummu Sa'ib din tana cewa alhumma la barakallahu fiha, kada Allah ya wa zazzaɓin nan albarka. Sai ya hana ta, ya ce kake sake faɗa haka, ki ce kaza, ki ce kaza ne, ki ce ki daina faɗin wannan muguwar kalmar, saboda zazzaɓin yana tafiyar da zunubi. Wani hanya ne da Allah subhanahu wataala yake amfani da shi ya rage mutum nauyin zunubai, kamar yadda Bahaushe ya dace kan da yake cewa Allah ya sa ya zama kafara. Duk sanda mutum yake wani ciwo ko babu shakka ciwo kafara ne. Duk mutumin da ya rashin lafiya yakan zama wani a sanda zai rasu, idan ma na ajali ne, Allah ya riga ya gama karkaɗe mai zunuban shi sakamakon wannan ciwon da yi. Imam Bukhari ya yi babuka akan haka, akan falalar cuta da ake yi ciwon ajali. Haka kuma ya babi akan kuma babin da ke bayani akan falalar mutuwar fuji'a ma kuma har ila wanda kawai burin sai mutum ya faɗi ya mutu. Wannan ita tana tabbata ne idan mumini ne mutum yake samun falala a kanta, amma idan ba mumini ba ne to muguwar mutuwa ce fuji'a, Allah ya tsare. A wannan ke sai ya ci gaba da cewa wa minha, daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, annahyu an sabbid dik. Annabi ya hana zagin zakara, addik namijin kaza, addik jam'i shine addiyaka da ta'un ko. Annabi ya hana zagin shi musamman sanda yake yin cara. Sahha anhu annahu qala la tasubbu dik fa innahu yuqidu lis-salah. Kar ku dinga zagin zakara, yana tada mutane ne don su yi sallah. Yakan yi cara a lokacin da alfijir yake ketowa ne. Al-imamu malam shi wannan Ibn Qayyim a cikin littafin Manarul Munif yayi magana akan cewa akwai hadisai da dama da suka zo akan bayani akan zakara, amma duk ba su inganta ba. Sai ya ambaci cewa wanda ya inganta kawai shine idza sami'tu diyaka fas'alullaha min fadli. Idan kuka ji zakaru suna cara, ku dinga roƙon Allah lokacin yin addu'a ne an ji carar zakaru, saboda suna ganin mala'iku ne. Idan kuma kuka ji kukan jaki, to ku nemi tsari daga azaba Allah, saboda su kuma jakuna suna ganin shedanan aljanu da suke wannan kuka. Wannan hadisin ya tabbata, amma a wurin sai bai tuna wannan da ya kawo a nan, sai ya ce wancan ne kadai ya inganta, amma duka sauran ba su inganta ba. Gaskiya ne akwai hadisai da dama da suka zo akan bayani akan zakara, wasu su ma mawdu'ai ne, wanda akwai wanda manzo Allah aka ce wai ya ce kar ku zagi zakara, zakara abokina ne, fa innahu sadiqi. Kaga wannan ya fi kama da hadisan yan kama, ba hadisan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai ire-iren su suna nan, zaka same su a cikin littafin Mawdu'atul Kubra na Ibn Jauzi, wasu a cikin littafin shi Manarul Munif din, a cikin Hadisul Qusas na Ibn Taymiyyah da makamantansu. Zakara jama'a na daga cikin halittu a tsuntsayen gida wanda ba sa tashi, wanda yake da abubuwa na al'ajabi. In kana son ka ga mamaki da al'ajabi akan shi, sai kuma ka karanta littafin Al-Haywan na Jahiz, Abu Uthman al-Jahiz ya tattauna tattaunawa mai tsayi akan mufakhara, abin nan, me za ce da Hausa ne mufakhara, wannan ya faɗa alherin wannan, wannan ya Tattaunawa ta nuna alfaharin juna, nuna fifiko tsakanin juna, tsakanin zakara da kare, da mai zakara da mai kare, kowa na faɗan alherin nashi, yana kuma nuna ɗayan bai isa ba, ɗayan ai ba wani abun alheri ba ne. Da kuma a cikin littafin ɗayan shine Kitabul Haiwan al-Kubra na Kamaluddin Dumayri, wani ɗalibin al-Imamu al-Iraqi, ɗaya daga cikin manyan khirrijai na makarantar Iraki, wanda ya rasu shekara ta 808 in ba na manta ba. Yana nan a nan sama, mujalladi biyu. Shi na shi ma ya fi daɗi da tsari, saboda na Jahiz akwai istitrat da yawa. Yana cikin wannan labarin zai iya baka labarin wani marowaci, labarin wani mai ban dariya, labarin wata al'umma a ƙasar Girka, ya kawo baitoci, ya kawo wane ne. Akwai istitradat da yawa kamar yadda littafin Jahiz haka. Amma shi na Kamaluddin, yadda ka san kana karatu a cikin wani littafi a cikin modern veterinary abin nan pharmacology kuma kamar yana magana akan kaza da irin halittarta da anatomin jikinta da wace irin tsuntsuwa ce ita, me yasa ba ta tashi, ya ake a gane ɗan kaza yana ƙanƙani zakara ne ko ta macen kaza, wani irin ƙwai ne mai kyau, wanne ne mara kyau, wanne ne mai gina jiki, wanne ne baya gina jiki, kaza. Duk abin da kake tsammani a cikin modern scientific research, to za ka same shi a cikin wannan shekara 800 baya da suka wuce ko 700. Akwai shi a cikin musulunci, jama'a. Matsalar shine mu da ake cin musulmai ko ustazai ko 'yan makaranta, duk ba karanta wannan muke. Yanzu za ka samu zankaman ɗalibai da malaman musulunci, malamai musulmai a fannin veterinary medicine, watakila ba su taɓa tunanin akwai wannan a cikin musulunci ba, ko kuma koda sun yi tunani ba su da yadda za su karanta, tunda ba sa jin larabci, ko kuma wanda suke jin larabci suna ganin sun gamsu da wanda suka karanta a hannun turawa kawai. Da za a binciko waɗannan, bincike ne na ilimi tun turawa suna can suna yawo tsirara, ba su ma san inda suke ba, suna cikin barbarism ɗinsu, suna kashe junansu, suna lalata. Aka yi wannan a musulunci. Yana ya yi bayani akan wannan da alfanu da abin da ake yi ma na magani da naman kaza ko kaza ko kaza, abubuwa ne daban-daban, za ka sha mamaki da makaranta. Ba dan kar mu saki layi da abin da muke ba da sai mu ɗauko makaranta Allah mutane su ji, amma ba shi ne asalin abin da muke ba, ishara ce kawai. In ka je za ka samu yana nan bayani, kuma shi nashi ya tsara shi akan alphabetical order kamar dictionary. Da ka je kan babin da ya magana akan kaza, babu dali kenan da judge, to za ka ga ƙasa ya magana akan ya zakara yake da sauransu. Malamai suna cewa akwai ɗabi'u guda biyar da ɗan adam, musamman larabawa a da, suke kwaikwaya daga zakara, suke kwaikwayon ɗabi'un zakara. Na farko, a husnul saut, daɗin muryarsa, daɗin muryar da yake cara ɗin nan da ita, ta daga cikin abin da larabawa suke alfahari da shi, kuma ake kwatanci a cewa na da daɗin murya kamar zakara. Haka daga ciki akwai kuma as-sakha, kyauta, halin kyauta. Za ga zakara bai da ruwa, da abin da ya samu yakan ba jama'a shi ne da suke kewaye da shi. Akan ce a Hausa ma ko akan ce zakara ba da tsaba ka tsakuwa, zai iya saryantar da abu mai falala, shi ya haƙura da mara kyau. Ko akwai kuma alghaira, kishi. Zakara yana da kishi mai ban mamaki, ba a taɓa matar shi, baya barin wani zakara ya taɓa matar shi. Sannan akwai asaha, tashi da daddare. Zakara bai yin bacci ya ta bacci kawai haka, irin yadda muke na noman subata, baya yi. Yana daga cikin siffan mazaje na ƙwarai rashin yin bacci duka dare. A tashi da daddare a yi wani abu, karatu ne ko sallah ne ko mitin ne ko kuma tafiya, amma kai matafiyi ne. A sanda kake baccin nan zaka ga direbobi kuma suna hanyar Lagos suna taɓarin wuta, ko sojoji na bakin daga suna kaza, duk wani dai gwarzo to baya bacci cikin dare. 'Yan siyasa suna ta mitin, malamai da ɗalibai ana ta tilawa, ana karatu, sufaye ana ta zikiri, alarmomi suna ta musafa, mu kuma sauran mutanen gari muna ta bacci. Da mu da masu gadin ka aje mai gadi shi ma yana bacci, kai ma kana bacci. Allah ya tsare. Guda nawa kenan? Hudu kenan ko? Sai kuma na biyar suka ce yawan jima'i. Saboda zakara baya wasa da tarawa da iyalan shi. To yana daga cikin siffofin mazaje da ake kwatanci da zakara akai. Ashahidi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin zakara. To ba ma zakara, dukkanin dabbobi manzo Allah ya hana zagin su.
Ya hana la'anta ababen hawa da dabbobi, kamar yadda Muslim ya ruwaito a cikin sahih ɗinsa cewa a wata rana ana tafiya da wata raƙuma, wata mata ce akan raƙuma, sai raƙuma tana mata tutsu, sai ta la'ance ta. Sai manzo Allah ya ce la tusahibna naqatun mal'una, to wannan tsinanniyar dabba kar ta shiga cikin mu, a cire ta daga cikin karabka. Da haka sai aka cire ta, ta daina shiga cikin abin nan. So ake ka dinga sa musu albarka, ko kaji ko agwagi ko tumaki ko zabi ko tantabaru, duk abin da kake kiwo ko kuma kake amfani da shi abin hawa ko kayan aikin gida, kamar a wajen mata risho ne ko gas ko wuka ko wani abu, ta miki gaddama kake tsine mata, kake tsine ma abu. Idan tsinuwar ta bi ta za ta miki gaddama fiye da haka. Ko mun gani, idan tsinuwar ta bi ta, ta bi wannan motar ko wannan mashin din, zai je ka da kai ne ya karya ma wuya kuma gaba ɗaya. Kaga al'amari ya dawo gare ka kenan ta muguwar siffa. Wancan hadisin na idan sami'tu diyaka, cewa in kun ji zakaru suna cara ku nemi falala Allah, al-Imamu al-Bukhari ya fitar da shi da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, wanda Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ambata a cikin Mararul Mu'if. Wallahu ta'ala a'lam. A takeice babu kyau zagin zakara idan an ji yana cara. A cikin wancan littafin na Kitabul Hayawan al-Kubra na Ad-Dumairi ya bayyana cewa zakara da yake yin cara, Allah ne ya sanya a cikin ɗabi'arsa yana da wani inbuilt alarm da yake gaya mashi daidai sanda ake yin cara. Da haka zaka ga a inda ake rayuwa kamar a karkara, dan yanzu misali munan babu zakara, to sharbanka daga carar zakara, duk kaji yanzu na turawa ne ba su iya cara, kuma kai da su kawai sai dai ku haɗa a kwanon tukunya ko makamancin haka. To a inda akwai su ɗin, kamar karkara da inda akwai raguwa al'ada, zaka ga inda zaka je ka kai timing, zaka kusan kullum caran da suke din akwai lokaci nan, akwai abin nan period na time da suke wannan caran. Idan lokaci ya wuce ba za su yi ba. Idan suka yi din suna alamta wucewar wani lokaci ne na musamman na yankin da, sannan ba za su ƙara yi ba kuma sai wani yanki irin wannan ya wuce. Akwai buƙatar da mutanen mu da suke cikin bincike a ɓangaren dabbobi da halittu, sawa'un a botany ne ko a veterinary ko a poultry ko a waye, su suka sani ne, su yi bincike don tabbatar da wannan suna son su tabbatar. Amma dai malaman musulunci sun rubuta, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tasubbu dik fa innahu yuqidu lis-salah, yana tada mutane ne don su yi sallah. Wannan hadisi kamar da muka ambata, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, sai al-Imam Abu Dawud a cikin Kitabul Adab na cikin Sunan ɗinsa, daga Zaid ibn Khalid al-Juhani da isnadi wanda yake kyakkyawa. Al-Sheikh al-Albani ma ya inganta shi a cikin As-Sahih. Wa minha addu'a bid-da'wa al-jahiliyya. Daga cikin abin da aka hana har ila yau shine mutum ya dinga kururuwa da irin lafuzza na maguzawa. Shine addu'a, kururuwa, mutum ya dinga ambatan kalmomi irin na maguzawa, irin na jahiliya. Wa ta'azzi bi azai, da yin ta'aziyya idan an yi mutuwa, yin gaisuwar mutuwa irin ta maguzawa. Shine an san abin da maguzanci ne. A cikin kowace al'ada kafin zuwan musulunci an san irin maguzancinsu. Misali yanzu muka ɗauki su Larabawa kafin zuwan musulunci abu ne sananne suna da da'awar jahiliya da azabul jahiliya. Idan aka yi mutuwa akwai abin da suke, shine za a je a gayyato mata daga anguwanni da ƙabilu da dangi. Wasu ma idan ba ku da dangi ko ƙabilu da yawa, ba ku da mata wanda suka yi kuka, to za ku je ku ɗauko hulafa a cikin ƙabilun da kuke da zumunci da su. Za a aika musu a ce to an yi rasuwa, ko kuma da zarar sun ji labari za su tafi. Yadda ka san ana buki, yadda wancan ta yi miki kima dole ki mata, ta kawo miki dole ki kawo mata. To haka za su taho su sa baƙaƙen kaya, su rage tsayin gashinsu. Na daga cikin abin da suke, za su rage tsayin gashinsu, ba za su bar shi ya toho ba, ba za su yi kitso ba, ba za su saka turare ba, ba za su saka duk wani abu na kwalliya ba, su zauna su ta kuka, suna ɗiban ƙasa suna zubawa a jikin fusakunsu da jikinsu suna burgewa. Wannan abin za su yi shi tsawon kwanaki gwargwadon buƙata ko gwargwadon darajar mutumin da ya rasu ko gwargwadon ƙarfin lafiyarsu. Wato sai da hali kawai, don wata daga nan ma take wucewa ita za ta je garin kuka har ta kamu da wata cuta. In ka duba tarihin wannan mata Tumadir bintu Shajir, wanda ake cewa Al-Khansa, wanda sahabiya ce radiyallahu anha, lokacin da aka kashe mata ɗan uwanta Sakhar, Wannan mawaki, babban mawaki daga cikin jaruman Banu Sulaim, in ka karanta kissa zaka sha mamaki. Da ta dinga mishi kuka wajen shekara 20 sai tana kuka. Shekara 20 sai da ta lalace gaba ɗaya har ta zama kamar shekara tun suna 'yan yara har suka girma suka kuma suna kuka mutuwa saboda darajar shi. In fact, akwai wata daga cikin su ma ta ƙi yin aure kwata-kwata saboda kuka. Wannan shi ne abin da manzo Allah ya zo ya hana. Shi sa har mata suka zo mishi mubaya'a, daga cikin bayan ya ambata musu abin da Allah ya ambata, idza ja'akal mu'minatu yubayyi'unaka, wannan ayoyi da aka ambata, to sai ya ƙara musu cewa kuma to fa babu kukan mutuwa ne a addini sai in kin yarda. Amma kamar yadda Abu Dawud ya rawaito, karanta abin nan littafin Ahkamul Jana'iz, aka ce matan da suka iya cika wannan alƙawarin ba su kai su biyar, kamar su huɗu ne suka iya cika alƙawarin, duk sun cika alƙawarin da Allah ya shirka billahi wala yasrikna wala yaznina wala kaza wala kaza, duk sun cika wannan alƙawarin. Amma da an yi mata mutuwa sai ta manta alƙawarin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta bingire ta kuka, ta koma ba ma gujiya a wajen kuka. Mata ne ɗan kaɗan kamar uwar Anas Ummu Sulaim da matar Mu'adh dan Jabal da wasu mata kaɗan su ne suka iya cika wannan alƙawarin. To an hana wannan a irin tasu jahiliya. Haka irin tamu, a dinga ihu ana cewa bango ya tsage, katanga ta karye, an shiga uku an lalace, shi kenan. Wannan na farko tukunna yana sa a yi mamacin azaba, kamar yadda hadisi suka tabbata, yana sa a yi mamaci azaba ko mun falala shi da darajar shi. Da haka ba soyayya ce ake gwada masa. Ina fata mun gano. Yana sa za a yi mishi azaba a cikin kabarinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da wannan bayanan sun tabbata kuma aikace. In fact, hatta saboda bala'in da ke cikin azabar kabari, tunda ba manzo Allah yake cewa a cikin hadisin Muslim, wanda duk da yake al-Imam Az-Zahabi a cikin littafin Tarikhul Islam yayi wani ta'awili cewa ba azabar kabari bace game da mas'alar wannan sahabi shine Sa'ad dan Mu'adh za'imul Ansar, wannan wanda manzo Allah yake cewa a cikin hadisin Muslim sai da al'arshi ya girgiza saboda rasuwarsa. Karanta tarihin a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala da littafin Tarihin Islam a cikin juz'i na Al-Maghazi. Lokacin da ya rasu, manzon Allah da kanshi ya rungume shi ya sa shi a cikin kabari. Haka ya zo a cikin riwaya. Da ya sanya shi sai aka manzon Allah ya maza ya fito. Sai aka ce ya aka yi ne? Sai ya ce dumma dummata. Sai da aka dan matse shi shi kanshi wannan sabon, thumma furrija anhu, sannan sai aka sake shi. Aka ce saboda da yake raye ya kasance yana da matsala ta baya yin fitsari ya wanke shi da kyau. Yana cikin riwaya, karanta littafin wanda ya kawo riwayoyin duka cikakkunsa shine Ibnu Sa'adin a cikin At-Tabaqat, ya kawo riwayoyin daban-daban da za su baka cikakkiyar sura ta labarin. To kaga hadarin da ke cikin azabar kabari kenan, wanda yake sahabin da al'arshi ma sai da ya girgiza saboda rasuwarsa, saboda damuwar rasuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da kuka da hawayensa, duk sahabbai suke da falalarsa, amma bai tsira daga azabar kabari ba saboda wancan abin da yake. To ina kuma ga wanda za a dinga mai kuka, wanda za a zauna a yi ta mai kuka, har idan an ga wata ba ta yi a hantare ta a ce ba ta ƙaunar shi, a ce dama wancan dama ba ta son babanmu. Ko mun gane? To babu kyau kukan mutuwa irin wannan, babu kyau. Amma hawaye to wannan ya halasta. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Bukhari, wanda idan shi baya hawaye to wannan bai da rahama, bai da tausayi, yana da bushashshiyar zuciya. Bushewar zuciyarka take hana idan ka yi hawaye a lokacin da abubuwan da suke sa hawaye suka faru. To sai kuma wata'azzi bi adha'i, yin gaisuwa da irin gaisuwar mutuwar jahiliya. A dinga faɗin kalmomin da suke nuni zuwa ga jahiliya, ai kaza ne, ai kaza ne, wane ya mutu to Allah kaza, Allah yi kaza, kaza kaza kaza, ko kuma Lata da Uzza su yi kaza, Lata da Uzza su ɗaukake shi. A jahiliya suna irin wannan, hamatul aliha wa wasa'at lahu latu kaza kaza kaza. Musamman su a jahiliya ma, tunda ba su da itikadin cewa akwai wata rayuwa a bayan mutuwa, ba su da ita. Da haka duk abin da suke suna yi ne akan duniya. Yana gaskiya abin da ba su mamaki shine cewa za a rayu bayan an mutu, ko kamar da Qur'ani ya ambata, amma yatasaalu anin naba'il azim, labari mai girman shine mene, wai za a yi tashin alkiyama, ai za mitna wa kunna turaba zalika raj'un ba'id. Shi wannan komawa ce mai nisa.
To da haka sai su yi ta maganganu na munanta magana da maguzanci, sannan kuma ba sa haƙuri, ba sa haƙura da baƙin cikin, ba sa haƙura da ɗaukar fansa idan ya zama kashi kisa ne. Za a yi ta fansan fansa fansan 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 fansa, haka aka ta jahiliya. An kashe mawali ɗan uwa zai je ɗaukan fansa, shi ma wanda aka ɗauki fansa aka ɗan uwan shi ma yana bin wata fansa. Haka dai za a yi ta yi ya zama abin nan open ended. Shi sa har musulunci ya bayyana ana bin irin wannan jinanan tsakanin Ausu da Khazraj, tsakanin Rabi'a da Bakar, tsakanin Banu Sulaim da Ghatafan, tsakanin Zubiya da Abs, ƙabilu daban-daban. Wasu ma na daga cikin abin da yana su musulunta ma cewa ya za a yi su musulunta su da su wani su zama waje guda, Banu Murra ya za a yi a ce mu Sulaim mu zama ɗaya da su. Wasu suka ƙi musulunta a sanadiyar haka. A Ausu da Khazraj har bayan sun musulunta an samu yanayin da Yahudawa suka nemi su zaga su cewa ya kana ganin wane wai yanzu shine abokinka kuna sahu ɗaya bayan shi ya kashe wananka. Shi zana daga cikin alherin da musulunci ya kawo ma Larabawa, ya kawo duk duniya, da Allah yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadha, kuna gaɓar wuta sai Allah ya cetar da ku da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya kara mishi falala da salati da daraja. Babu shakka ya kawo alkhairi ga wannan duniya. Don haka sai yake cewa ka du'a ila alqaba'il, kaman kururuwa da kabilu, mutum ya dinga kiran kabilarsa yana neman agaji da su, wal asabiyya da kabilancinsa, wal asabiyyati laha da kabilanci da kabilarsa, wal ansab walil ansab da kuma dangantakarsa, ya dinga ganin falalar yaransu ko al'ummarsa ko kabilarsa ko danginsa akan saura, ya so ko ya ƙi a gwargwadon haka. Saboda mu Hausawa ne to mu yi ma Hausawa kaza, ko mu Yarbawa ne saboda Yarbanci, ko mu Nufawa ne, ko mu kaza ne, wani ai ba Bayarabe ba ne, wani ai ba Bahaushe ba ne, wani ai ba Banufe ba ne, wani ba Bafullaci ba ne, dan haka bai cancanci kaza ba, wani ai ba kaza ne shi, dan haka musulunci shi ma ba mai gaskiya ba ne. Ire-iren waɗannan kalmomin da suke yawo tsakanin mu maguzanci, kuma yana daga cikin abin da kamar yadda ya lalata zaman Larabawa a wancan zaman na jahiliya, in ka lura da kyau duk inda al'umma suke suka saka kabilanci a cikin rayuwarsu sai ya yi fata-fata da su. Shi sa Najeriya ta zama yadda take ɗin yanzu. So Najeriya akwai mummunan kabilanci zankame a cikin tunanin 'yan Najeriya. Kalla da kyau ku gani. Yanzu kowa ya san zubar da jini, kisa ba kyau akan kowane addini ko al'ada ce, in ba illa bi haƙƙin Islam ko bi haƙƙiha. Amma yanzu yadda muke zaune ɗin nan, in muka ji ana kashe wasu al'umma in ba yaran mu ba ne ko ƴan yankin ba ne, mu cika damuwa ba. Sai mu ce ai inyamurai ne su suka ja. Su ma inyamurai suka ji ana kashe. Kalla ku ga irin ƙungiyoyin nan da ake cewa ƙungiyoyi irin na al'umma na yanki da sauransu da suke ba da maganganu idan an yi kisa ko wani abu. Yanzu kan idan ba Kirista aka kashe babu ruwanta, kamar ba rai aka kashe. Miyetti Allah idan ba Bafullaci aka kashe babu ruwanta, kamar ba mutane aka kashe. Sauran Kaduna kafa su take kowa, idan ba ɗan sanan Kaduna aka kashe ba wanda ya dame ta, ba za ta ba da takarda cewa Allah wadare kuna ji da wani security aka ce na ku. Duk wannan tasiri ne na kabilanci. Ya zama babu wani abu mai suna merit, har ya zama ko da laifi kai a hukumar 'yan sanda ko Road safety ko Castelia ko waye, da za ka yara mashi irin yaren da yake ji to ka tsira. Da kuma zai kama wani wanda irin yaren da suke da saɓani ne tun asali, to da ya shiga. Yes, da haka ake. Alƙali da ɗan sanda da Castelia da Road safety da civil defense da kowaye, in aka kawo mishi wani mai laifi, in ya ga mai laifin irin jinsin sa ne, to sai ya mishi alfarma. Idan kuma ya ga ba irin jinsinsa ba ne, wato wani jinsi ne daban, to ba zai mishi wani alfarma ba, zai tsananta mishi. Haka wannan abin yake ha a asibitoci, haka yake ha a makarantu, haka yake a wani yana makin ne kuma kowa ya ga irin sunan garinsu sai ya ƙara musu maki. Duk wannan tasiri ne na jama'a, na maguzanci jama'a. Sai mun zama muna da mawdu'iyya, muna da objectivism. Wannan abun na kada asara alaina ya mana wahala mu yan Najeriya. Shi yasa kuma ƙasar mu ba ta taɓa zama yadda ƙasashen duniya suka ba. Sai dai kawai mu yi haƙuri da abin da muka samu. Tasirin ƙabilanci ne da al'ada tun yana tsayawa akan neman aure, yana tsayawa akan limanci da zaman anguwa, har ya haura waɗannan. Da ka ji neman aure sai a ce kai ba bahaushe ba ne, ba za a baka bahaushe ba, kai ba bafullaci ba ne, ba za a baka bafulatana ba, wannan babarbariya ce, ba za a baiwa babur ba, wannan abin nan ce, shuwa arab ce, ba za a baiwa haɗe ba, da ire-iren waɗannan. Tun yana yin wannan, yana tsayawa iya waɗannan, kaga ya faɗaɗa, ya faɗaɗa, ya shiga cikin kowane yanki na rayuwa. Allah da ke kowane abu da muke yi akwai wannan element na kabilanci a cikinsa, ba ma yin shi kawai saboda cancanta. To wannan maguzanci ne, babu kyau, babu kyau a cikin haka sam. To har ya zo kuma cikin addini ba. Yanzu akwai wanda zai saurari wa'azin mutumin da kawai yake ɗan kabila su ne ko yaran su. Ma'ana shi yanzu in dai ba bafullaci ne ke yin wa'azi ba zai saurara ba, saboda shi bafullaci ne ce kai Allah waɗannan Hausawa rabu da su kawai. Wani kuma aka ce Bahaushe kuma aka ce yanzu ga wani bani mai yana wa'azi ko inyamuri ko bai rabe, sai ce shi ma ya musulunta har zai wa'azi, yana ganin bai cancanta ya wa'azi. Kaga duk wannan maguzanci ne jama'a, Allah ya tsare. To sai ci gaba da cewa wa misluhu ta'assub lil madahib, haka kuma ta'assubanci ga mazhabobi, ta'assubanci biye wa mazhaba, ba maliki, ba shafi'i, ba Hanbali, kaza kaza, da ƙungiyoyi wa fara'iq da ɗariƙu, ƙungiyoyin addini, Nasfat, Izala, Salafiya, Sunna, kaza, Ambom, Ahbabu, Ansaru, duk ga su ƙungiyoyi iri daban-daban. Ya zama kawai su ne identity ɗinka, wannan ƙungiya ita kawai kake bi, wanda da yake cikin ta kana yi da shi, wanda ya fita baka yi da shi, duk abin da ta ce shi zaka bi, duk abin da ta ce ka ayi ba ruwanka ba za ka yi, wannan mazhaba ita kaɗai kake bi. Wannan ma maguzanci. Haka wal mashayikh da shehunnai, musamman shehunan ɗariƙa da sauran wanda suka kama da na ɗariƙa. Akwai shehunan da bayan ɗariƙa ba ne, amma sun kafa wa kansu irin wannan girma da tasiri irin na yan ɗariƙa. Sai abin da suka ci, sai yadda suka yi, suna bautar da mutane, suna mai da mutane kamar wasu tumakai, sai abin da suka ce a yi kawai. Sai ya zama kawai wala'in kaga wannan shehi. Wani ma shehin ma wala'in kaga hoton shi ne kawai, ma shehin ma baya rayu, hoton shi kawai ake. Duka ga wannan maguzanci ne da rashin addini mai kyau. Amma kuma abin bakin ciki ya yaɗu har a cikin mutanen da ake cewa Ahlus sunna. Yanzu akwai Ahlus sunna waɗanda sunna su tana da alaƙa da wasu ƴan Ahlus sunna ne kaɗai. Duk wanda baya cikin wannan rankiyar Ahlus sunna to ba sa bin shi. Sai su ce a mu ba namu ba ne. Suna da ma abin da ke bambance su tun daga yan agajin su da irin sunan su da irin ID card ɗinsu da irin yadda suke maganganun su da salon wa'azin su. To har ma kuma salafiya ma ta zama irin haka ita ma. Akwai salafiyar Zaria, akwai ta Kano, akwai ta Borno, akwai ta kaza, akwai ta kaza, duk ga suna iri daban-daban. Kowanne kuma da an faɗa to an san salafiyar da ake nufi. Kuma waɗannan 'yan salafiyar ba sa son waɗancan, su ma waɗancan ba sa son waɗannan. Duk wannan alama ne akan ba dan Allah yake ba jama'a. Allah ya gafarta wa Malam Albani namu rahmatullahi alaihi. Yakan ce idan ka zo kana gyaran kwata ka fara daga nan sai ka ga wani ya ɗauko daga can, to ai ya zo taya ka ne, kamata ya ka gode mishi. To amma mu yanzu a malanta abin da mutane suke jin tsoro kenan, abin da ba su so su ji kenan. Wani bai so ya ji yana karatu wani ma na yi, wani bai so a ce ana jin sunan shi ana jin sunan wani, ko ana jin sunan ƙungiyar wani shi ma ana jin sunan ƙungiyar shi, ko ana yayin fatawa da shi ma ana yin fatawar shi. So yake zama a malanta da tasiri wahdahu ne la sharika lahu. Don haka duk inda ya ji wani malami ya ɓulla, ko da malamin nan a ƙarƙashin shi yake, ko da ɗalibinsa ne, ko da suna da wata alaƙa, to zai mushi gaba da hasada da ƙeta da makirci dan dai kawai kar a yi tarayya da shi akan wannan malanta. To abin da wannan ke nuni zuwa gare shi shine ba dan Allah yake, duniya yake. Domin inda dan Allah yake, abin da Allah zai bashi na falala da ɗaukaka ranar alkiyama ba zai rage ba dan wani ya zo yana yi. Tasirin da Allah zai bashi na girma ba zai ragu ba dan wani ya zo yana yi. Ai ko a duniya ma haka, dan kana sana'a kaza sai wani zai fara yin irinta, ba daga cikin abin da kake samu zai samu, duka a cikin taska Allah za ku samu. Allah ba zai fasa baka abin da ya baka saboda wani ba. To ya kamata ƴan uwanmu malamai, malamanmu, ƴan uwanmu ɗalibai da sauran waɗanda suke dangantuwa musamman zuwa ƙungiyoyin Ahlus sunna, ya zama mu alal aqal mu daina wannan abu, ba daidai ba ne. Kamata idan aka ji ɓullar wani sabon mai karantarwa ko malami, to mai ta murna cewa mun samu ƙarin abokan aiki, kuma mu kai mai ziyara in ta samu ko in bata samu ba mu mai addu'a ta alkhairi, mu mishi fatan alkhairi. Amma.
Da ya kamata malamai su dinga juna kenan. Mu kuma ɗalibai a irin wannan ya kamata mu rayu. Ko da su malaman sun kasa irin wannan, to kar mu biye musu aka. Kar ka yadda wani malami ya haɗa ka gaba da wani malami akan mene? Kawai akan shi bai san wannan malamin. Ya za ka gane haka? Idan ka ga in ya zo magana akan shi, yana magana ne akan shahara da iyawa. Ce amma ya fara wa'azi, ƙasar ɗin shi guda nawa ne? Ana sa shi a Sunna TV, da ina da ina ya ce nan muka koyar da shi ba wani ka wani kake saurare, ai bai iya ba. Mutumin da bai iya irabi ba, in ka ji akan wanne yake gina suka, ba akan cewa yana da muguwar aƙida ba, ko kuma yana da mugun tafarki ko tunani ba, to alama akan yana so ne kawai ya gina wa kanshi girma, ya zabtare wa wancan. Zaka iya tantance irin wannan kalmomin daga bakin masu barna. Allah Ubangiji ka tsare. Malam ya ci gaba da cewa wa tafdilu ba'dha ala ba'd, da ɗaukaka wata ƙungiya ko wata mazhaba ko wata ɗariƙa ko wani shehi ala ba'd akan sashin su, bil hawa, da san rai, wal asabiyya, da ta'assubanci kawai. Me yasa kake son wani? Kawai ni dai kawai na fi son ni kawai ƙungiyar mu tafi kawai kaza, ba wai dan tafi gaskiya ba. Me yasa kake bin shehi wani? Kawai a saboda shi na tashi na tara ana biya gurin. Kaga asabiya ke. Ya zama ana fifita tsakankanin mutane ba da abin da yake shine fifiko ba, da takawa ba, ba da ilimi ba, ba da faɗan gaskiya ba. Wa yazinun nasa bi, ya dinga wa kaunuhu muntasiban ilai, ya zama yana ƙaunar su ne ko fifita su kawai dan yana dangantuwa zuwa gare su. Fa yad'u ila zalika, har ya kirayi mutane zuwa ga su su shiga ƙungiyarsa, su su shiga tafarkinsa, su su shiga makarantarsa. Wa yuwali alaihi, ya ƙaunaci mutane ƙarƙashin haka. In ya gane wane yana bin irin ƙungiyarsa ne, to zai ƙaunace shi a bisa irin wannan ƙungiyar. Da ya ce, a to ai ni kai ban san namu ba ne. Wato kamar yadda 'yan siyasa suke irin wannan ƙauna kenan, in ya gane ɗan jam'iyyarsa ne. Wa yu'adi alaihi, yayi gaba a kansa, yayi gaba da wanda ba ƙungiyarsu ɗaya ba, saboda ya ga ba irin bajinsu ɗaya ba, ko ba irin faretin da suke ɗaya ba ne, ko irin tunaninsu ɗaya, to zai yi adawa da shi ƙarƙashin haka. Wa yazinun nasa bihi, ya zama wannan shehin nasa ko wannan ƙungiyar tasa ko wannan ɗariƙa tasa ita ce ma'aunin gaskiyar mutane. In mutane sun dace da ita, suna kan gaskiya. Idan mutane sun saba mata, to ba sa kan gaskiya ko mun gaske su. Kullu hadha min da'awar jahiliya. Malai ce duk wannan ma tafarkin jahiliya ne, duk wannan maguzanci ne zama wanda yake cikin al'umma a yanzu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wa minha tasmiyatul isha'i bil atama tasmiyatan ghalibatan yuhjaru fiha lafdhul isha. Daga cikin abubuwan da aka hana na lafuzza har ila yau akwai tasmiyatul isha'i bil atama, kiran sallar isha da al'atama. Al'atama sallar dare. Asalin lafazin al'atama suna itlaqin shi ne akan lokacin da suke tatsan nono bayan raƙuma sun dawo daga kiwo, shine al'atama. Sukan tatsi wannan nono su aje shi ya kwana, saboda idan ana lokacin yunwa ko fatara, mutane sukan zo da daddare, idan an bar nonon ya kwana a jikin hantsar sai su tatse su sace musu shi. Da haka sai kuma duk da sun fi buƙatar shi a tatso yanzu a sha, saboda ya zama akwai freshness, akwai sabunta, ya fi kyau, ya fi lafiya. To amma sukan tarsa su zuwa ga su tatsa su aji, saboda idan ka bar shi kuma sai gari ya waye, ta yi gari ya waye kuma zo a samu hantsar kuma empty fariga. Wannan lokaci suke ce ma al'atama. Za su je su lalaba cikin dare, su lalaba hantsar raƙuman da ke da nono su tatse shi su je su aji. To shi ma wannan tasmiya ce take da mujawara. To sai zama mutanen ƙauye su ne da wannan kalmomin, tunda su ne makiyayan, sai suna cewa isha sallar dare, kamar yadda ake faɗa koda da Hausa ga mutanen da wataƙila ba su saba da kalmomi irin na addini ba, ko sallar safe, sallar rana, sallar dare, ire-iren wannan. To babu kyau irin wannan, musamman in za a dinga faɗe ya baza gari, kowa ya ta faɗa har a manta da asalin sunan, asalin al'isha ɗin, sunan da Allah ya kira ta da shi, a manta da shi a biye wannan sunan. Yana daga cikin abin da aka hana dama, canza lafuzan shari'a da wasu lafuzan. Qur'ani ya kirayi riba da sunanta riba, to a bata da sunanta riba. Ya kirayi ciniki da sunan shi ciniki, a bashi da sunan ciniki.
Ya kirayi kaza da sunan shi, a bashi da wannan sunan. To haka a nan ma ya kirayi al'isha da sunan isha, to a batta da sunan isha ɗin ta ka dinga ce mata al'atama. Hadithin asali yana cikin Sahih Muslim, riwaya Abdullahi dan Umar. Amma wannan ya ce tasmiya wadda za ta galabaici sauran, a manta da wannan lafazin, ita ce aka hana. Amma dan ƙwaya ɗaya ko biyu ko dan kwatanci yadda za a gane wannan, babu laifi insha Allah. Wa minha nahyu an sibabil muslim, daga ciki akwai hani, abin da aka hana, an hana zagin musulmi. Lafazin sibab siga ce ta mubalaga ta asabbu mai ba'un ɗaya, sabba ya subbu. Don aka ce sibabu shine ka zagi mutum, ka faɗi abin da yake gaskiya da wanda yake ma ƙarya a kan shi. Amma shi asabbu idan ba a yi fakkin wannan idgamin ba, to yana nufin zagi da abin da ya halasta a zagi mutum. To shi ma babu kyau a zagi mutum da abin da ya yi na laifi, ko kuma a san da ya cancanci zagi, duk da haka babu kyau, babu kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana, yake cewa sababul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, mummunan aiki ne, wa qitaluhu kufrun, sannan ya kasa kuma kafirci ne. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan riwaya daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Wa an yatanaja ithnani duna thalith, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane biyu su gana banda ɗaya, banda na uku. Idan mutane uku suna zaune a wuri guda, an hana biyu su yi kuskus ko su yi wa juna raɗa ko su ce mishi muna ɗan zuwa bari mu wata magana, sai in ya yarda. Har ma kuma an hana su yi magana da yaren da baya ji. Idan muna tsaye mu uku, mu biyu ni da wani muna jin Hausa, wani kuma bako ne ɗan NYSC bai jin Hausa sai Turanci, sai kuma wani yare can daban wata gida. To ba daidai ba ne a staff ɗinmu na makarantar mu don ga magana da yaren da baya ji. Zai ji haraj, zai ji disconnection, zai ji an raba shi da al'umma, ba kyau. Sai mu lazumci yaren da yake. Ina fata mun gane wannan, yaren da yake ji da shi za a yi magana, ba kyau. Wannan kuma mutane suna yin shi sosai, ba daidai ba ne. To haka kuma mu ce bari mu yi wata magana ta ganawa ko raɗa ko kuskus ɗin da ba masu ya ji, sai dai mu bari har sai in mutane sun taru an wuce uku, ko kuma in shi ya bar wajen, ko kuma mun gama a wani wuri daga ni sai wani ɗin mu da muke so mu ganawa. Duk wannan an yi ne haka saboda islahu zatil bai, saboda gyara abin da ke tsakankanin mutane, domin zuciya za ta raya mashi abubuwa daban-daban, zai ji damuwa, zai ga ba a kyauta mashi ba, ko ya tsammanci ana shirya mashi wata makarƙashiya ne, kuma shi ma ta yiwu ya dawo da irin wannan mummunan abu. Hakan kuma sai ya haifar da saɓani tsakanin musulmi, saɓani tsakanin ƴan uwa, saɓani tsakanin wanda suke da tarayya, wanda duka abubuwan kyama ne, abubuwan gudu ne a musulunci. Wannan ya daga cikin babuka na saddun zari'a, toshe kafar ɓanna wadda za ta iya kawo wata fitina. Al-Imamu al-Bukhari da Muslim ne suka fitar da hadisi akan haka asali daga sahabi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu wa an abihi. Wa an tukhbira al-mar'atu zawjaha bi mahasin imra'atin ukhra. A cikin riwayar da Bukhari ya fitar har ila yau daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tubashiru al-mar'atu al-mar'a, kada wata mace ta je ta rungumi ƴar uwarta mace, fa tukhbiru zawjaha bi mahasiniha, sai kuma ta je ta ga mijinta cewa ai wance kaza tana da irin halitta kaza, ko tana da irin yanayi kaza, ko wani abu da san mijin yana son irin shi a jikin ƴa mace, ta ta gaya masa. Wannan ma sabbin zari'a ne. Saboda hakan, kamar yadda Ibnu Hajarin ya ba da labari ko ya kawo fa'ida a cikin Fathul Bari, cewa hakan yana iya sanya wa mijin ya ji yana ƙaunar kusanci da waccan mata, ya fitini da ita, wanda ta yi kuma a sanadiyya haka suna iya samun matsala da ita wannan matar shi, ko dai ko kuma ya samu matsala ma da kowa. Idan ya fitini da waccan, zai iya neman ta da aure, wannan ta ji haushi, ta ji cewa zai auro wata, kuma ita ce ma ta gaya mashi, ita kuma kishiyar za ta zama kishiyar ta bayan ƙawarta ce. Ta yi idan ta tada ƙayar baya a irin wannan yanayin zai iya sakinta, ba ruwan namijin yana son wata, zai iya rabuwa da wannan dan waccan. Haka na iya faruwa. Yana iya kuma ya fitinu da ita, ya neme ta ta mummunar hanya, ta hanyar ɓatanci ko ɓarna ko zina, ko ya ta mugun tunani a kanta, ko ya dinga suranta ta a cikin ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Duk wannan kaga abu ne wanda waye ya ja? Ita waccan matar da ta gaya mashi siffar waccan. Da aka sai aka hana, ba ruwanta.
Sai in ya aike ki ne da sunan ya ce to ki je ki gane mun wance, to nan zaki ki ba da labari a matsayin sako. Amma haka nan kawai dan iya surutu da iya karara, to ba kana ba. Wa minha an yaqula fi du'a'ihi Allahumma ighfir li in shi'ta warhamni in shi'ta. Da gaskiya abin da aka hana har ila yau, mutum ya zo addu'a ya ce ya Allah in ka ga dama ka gafarta mana, in ka ga dama ya Allah ka rahama. Yau Allah galatsi ba a wa Allah a'a, zaka marerece ne ka nemi gafara a wurin Allah, ba za ka ba Allah irin wannan zance na galatsi ba, ba za ka yi wa Allah shi ba. Shi ma Bukhari ya fitar da shi da Muslim a cikin hadisin sahabi Abu Huraira. Wa minha al-iktharu min al-hilf, sai kuma yawan rantsuwa kamar yadda muka ji a baya. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga sahabi Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa iyyakum wa kasratul hilf fil bay', na hana ku yawan rantsuwa a cikin kasuwanci. Sai ce fa innaha tulaffiqu thumma yumhaqu, tana wannan rantsuwa za ta saka sai da kayanka, sannan sai kuma Allah ya shaƙe riba, ba za ta maka albarka. In kana ta rantsewa din, kana ta rantsewa, sai mutane su gamsu sai ta siya. Wallahi wannan shine mai kyau, wallahi mai arha ne, kaza kaza kaza, wallahi Alhaji ba za ka same shi a kasuwar nan ba, wallahi hajiya wannan kin gan shi dan ma tsohon stock ne da ba za ki same shi haka. Sai hajiya da Alhaji sai su gamsu su siya, sai ka samu riba, ka samu ciniki, ka tara kuɗi, amma sai zan babu albarka. Za ka sai ka daina rantsuwa, ka faɗi gaskiya ba tare da sai ka rantse ba. Sai in kwastoma ne ya ce ka rantse, to wannan ya neme ka da rantsuwa kenan sai ka rantse. Amma haka nan kawai babu kyau. Allah ya tsare. Sai ya ci gaba da cewa wa minha karahatu an yaqula an yaqula qausu quzahin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ce qausu quzah. Qausu quzah shine abin da ake cewa qausul matar ko qausul alwan, rainbow da ake cewa, wannan multicolor circular arc din, wani is a physical abin nan,
Bakan gizo.
bakan gizo, bakan gizo. Allah ya ma albarka. Na manta sunan shi wallahi da Hausa. Wannan abin da ke kalo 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 ya kewaye rana ko wanda ake cewa yana shanye ruwa. Akwai maganganu da yawa akan shi na al'adu, da kowace al'ada ko kowace al'umma suna da abin da suke itikadi a kansa. Sannan kuma akwai bayanai scientifically a cikin physics game da meye shi, ya yake, me ke faruwa da sauransu. Wannan sai kuma gun malaman physics, ba ruwana da shi. To wannan abu suna ce mishi ƙausu ƙuzah, wato bakan gizo da Hausa ɗin ko bakan gizo shine rainbow. Za gan shi da color iri daban-daban haka, multi color. To amma dai wannan hadisin kan muje da nisa, to shi yana da matsala wanda ya hana a kira shi da wannan sunan. Ya ce li hadha alladhi yura fi sama, kaji abin da ya ce ga wannan abin da ake gani a sama, inji shi ma Ibn Qayyim din. Hadisi ne da'ifi ya zo da wannan, wanda asali al-Imamu Abu Nu'aym al-Asbahani shi ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya ta riwayar sahabi Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah aka ce wai ya ce la taqulu qausu quzahin, fa inna quzah shaytan, saboda wai quzahu sunan wani shaytani ne, wani iblisi ne. Walakin qulu, ku dinga cewa qausul lahi azza wa jalla, bakan Allah. Kaman gizan ina jin shine quzahu din hala a Hausa ko? Wai sai annabi ya ce fa huwa amanu lil ardi wa ahliha, wannan bakan gizon wata kariya ce ga duniya da mutanen duniya. To amma dai hadisi ne da'ifi saboda a cikin isnadin shi akwai mutum mai suna Zakariya bin Hakim al-Habati al-Basri, wanda malaman hadisi suka ce da'ifi ne. Sheikh al-Albani Muhammad Nasiruddin a cikin Ad-Da'ifa lamba ta 872 yayi takhrijin hadisin ya bayyana rauninsa, wallahu ta'ala a'lam. Da haka babu laifi ana iya ci gaba da cewa bakan gizo, sai dai abubuwan da ake kurin cewa na itiqadat kala daban-daban, to su ne wannan sai an tantance meye daidai, meye ba daidai ba, meye on scientific, menene canfi ko makamancin haka.
Allah ga To da gaske yana shanye ruwa?
Na'am. Wai da gaske yana shanye ruwa? Ni ban sani gaskiya, a ilmance bai tabbata ba.
Ai alaga ta malam, ko a Hausa wata rana yana fitowa kuma a yi ruwan.
Eh. Kaji ko a Hausa ma wata rana bakan gizon yakan fito kuma ya ruwa.
Za a ce ya amai ne.
Ya shanye yayi amai kenan ko ya sha da yawa kenan. Wa minha an yus'ala ahadan bi wajhi Allah, a roƙi wani a ce dan fuskar Allah. Wannan ma hadisin da ya zo akan haka akwai tattaunawa mai tsayi a kansa.
Zaka iya samun ta a cikin littafin takhrijin Riyadus Salihin da su Samir suka yi, cewa hadisin yana da matsala wanda ke nuni zuwa ga rashin halascin a roƙi Allah da fuskar Allah, a roƙi wani a ce dan fuskar Allah. Kawai cewa wai abin da ake roƙa dan fuskar Allah kawai shine aljanna. Zaka akwai tababa game da tabbacin wannan hadisi. Wa minha an yusammiya al-madinata Yathriba, a wani nuska kuma bi Yathriba, a nuskokin da suke hannun mutane galibi ko a kira Madina da sunan Yathrib. Yathrib din ma'anan shi sunan wani mutum ne Dutch daga cikin dangin waɗanda suka zo suka kafa asalin birnin Yathrib, wanda suke fulul ne, ragowar mutane ne da suka tsira daga cikin mutanen Yaman a ƙasar abin nan Saba, waɗanda bayan faruwan rugujewan Saddu Ma'arib da Allah ya ba da labari a cikin Saba da karkar lissabai fi maskanin aya jannatani an yamin wa shimal zuwa ƙarshen wannan kissa. To lokacin da wannan ruwa ya tsinke ya ci garin, to akwai fulul, ragowar mutane da suka tsira, sai wasu dangi su shida suka zo suka kafa garin Madina. To a cikinsu babban su sunan shi Yathrib. Yathrib ma'anan Yathrib zazzaɓi, yana zazzaɓi. Dama Larabawa a jahiliya suna da al'adar sanya wa 'ya'yayensu suna masu ban tsoro, sai su sa wa bayi kuma suna masu daɗi, masu laushi. Da haka zaka ji sunan mutum a jahiliya Sakhar. Me Sakhar? Dutse. Dutse ana so ne ya zama wato ya zama hatsabibi, iblisi mai taurin rai. Har ma suka yi alfahari su ce babana ya sa mun suna kaza ne dan na zama kaza. Zaka ji sunan mutum Asad, zaki. Zaka ji irin wannan kuma Yathrib. Haka sunayen suke a jahiliya, sunaye wanda da an ji za a ji tsoro, laifi da ire-irensu. Sunayen bayi kuma sai ka ji sunanta Zahara, Subuh, sunan shi Hilal, wasu sunaye su kuma masu laushi. To haka Larabawa suke da wani al'ada a jahiliya na sanya ƴaƴansu wannan suna. To Yathrib zazzaɓi ɗin nan sai ya zama canfin ya bi garin Madina a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar yadda Bukhari ya rawaito. Mutanen da suke baki a garin Madina ba sa iya zama a garin. Duk wanda ya zo sai ya dinga masassara kenan da ƙarzuwa da kuraje, ka kasa zama lafiya a garin. Sai da manzo Allah ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Shine Allah ya nuna mishi a cikin mafarki wata ƴar tsohuwa da kayan datti da ɗaurin kaya na datti ta tashi da gudu ta fita garin Madina. Shine manzo Allah ya ce wannan cutar ce Allah ya ɗauke mana zuwa Juhfa. Daga nan sai garin ya zama daɗi, sai ta zama Aqaba ko Aqaiba, duk sunayenta ne. Manzo Allah ya canza mata suna zuwa Al-Madina, gari mai daɗi, garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana daga cikin alamar mutum munafiki ne ya ci gaba da kiran Madina da suna Yathrib, ya ci gaba da kiranta da suna Yathrib, dan munafikai ne a lokacin suke yin wannan, dan su ɓata wa musulmai, annabi da sahabbai kenan, dan su muzanta musu kalma, sai suka ci gaba da ce mata Yasriba dan su ba mutane haushi. Lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zadul Ma'ad insha Allah sai ranar Litinin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, game da maganar Sa'ad bin Mu'adh da ke cewa kabari ya mai dumma ɗin
Same ne? Eh, dumma dummata, eh.
Akwai magana da Al-Qurtubi ya faɗa a Tazkira fi ahwali umuril akhirah cewa hadisin da manzala ya wuce ta kabarurruka biyu, ya ce ana masa azaba.
Na'am.
Sai shi ya ce ɗaya daga cikinsu Sa'ad bin Mu'adh. Na ga malamai wasu sun kuskurantar da magana, yanzu kuma sai na ji ka faɗa cewa
Ba haka na faɗa ba.
A kamar kana cewa yana daga cikin abin da aka tsammani a rayuwarsa baya tsaftace kanshi daga misali, sai nake tunanin to waccan maganar akan take ko.
Ina jin ka. Eh. Yawa wancan kisa na cewa ɗaya daga cikin kaburburan kabarin shi ne bata tabbata ba. Kuma ya kaji ko a nan na ambaci cewa Zahabi ya yi ta'awilin maganganu. Amma duk suna nan a cikin littafin Tabaqatu Ibn Sa'ad. Amma dai wanda ya tabbata, wanda yake cikin Sahih Muslim, shine asalin cewa annabi da ya shiga kabarin shi ya fito da sauri ya ce dumma dummata, an matse mai kabarin. Amma sai Muslim ya ce wannan Ba azabar kabari bace abin nan kai Zahabi ya ce ba azabar kabari bace, a irin fuji'a ce da take samun mutum duk sanda yake cikin wani abu sabo. Yana nan a cikin tarihul Islam. Kawai ni ina so na kafa shahidi ne akan cewa da ya tabbata kuma gidan mutum ana iya mashi azabar kabari har da irin mai falala wannan, amma tabbas maganganun da suke cikin da bukatun Ibn Sa'ad ba dukansu ne suka tabbata. Dan shi ya kawo tafsilat kala daban-daban, kala daban-daban ne. Sannan kuma shi wancan na cikin tazkira ba ma wannan magana ba, fiye da rabin da abin da ke cikin tazkira ina tsammanin ka san bai inganta ko yawa, da haka ba hujja ba abin da ke cikin tazkira. Kuma cewa waɗannan kaburbura abin da ya tabbata kamar yadda Diyawul Maqdisi a cikin Mukhtara ya rawaito wasu riwayoyi da suke nuni zuwa ga abin da ya faru, cewa waɗannan ma mutanen suna daga cikin ma waɗanda suka rasu ne kafin musulunci, wanda suka rasu ne ma Larabawan jahiliya ne, wanda yake nuni kaga zuwa ga tabbacin sun mutu a cikin kafirci ba a cikin halin fata ba. Yes, duk da haka manzo Allah ya tausayi yasa ya ce a khaffafa musu. So a shahid dai kawai shine azabar kabari ta tabbata, tunda ga wancan kuma sahabi da ya mutu da bashi, manzo Allah yana cigiyan ina ƴan uwansa, kowa ya shi, ina ƴan uwansa, kowa ya shi, to ko ku magana ko ku yana can ana mai azaba sai kun biya mashi bashi. Shi Abu Dawud ya rawaito shi, suka je suka biya bashi, suka manzo Allah ya ce sai yanzu fatar jikin shi ke sanyi. Allah ya tsare. Sai za mu yi karatu insha Allah ran Asabar na istiqama, wannan kuma sai Litinin, Talata, Laraba. Allah ya sa mu